Je mu gaisa. Lokacin da ta isa falon sama, Zahra na saman sallaya tana karatun Ƙur'ani. Cucu na ganin Zee, da gudu ta rungume ta ta ce, "Oyoyo my aunty, na yi missing naki sosai, ya Paris?" Murmushi Zee ta yi ta ce, "Alhamdulillah auta. Ina su Mimi?" Ta tambaye ta. "Suna gida ana musu lesson. Shi ya sa ban taho da su ba, da yake ba jimawa zan yi ba." "Ayya, na so ganin su. Ina tsarabata?" "Tana can, ki je ki amsa da kanki. Kin san dai ba kawo miki zan yi ba. 'Yan rainin hankali. Ina yayarki a gari, amma sai ki yi watanni ba ki je inda nake ba. Ni ba ma wajenki na zo ba, wajen antinmu na zo." Dariya Cucu ta yi, sai sannan ta kalli Zahra da ta aje Alƙur'ani ta ce, "Momsi, ga fa Anty Zee, yayata ce. Daga yaya sai ita sai ni." Murmushi ɗauke da fuskar Zahra ta ce, "Ina yini?" Cikin fara'a Zee ta ce, "Lafiya ƙalau, momsinmu, ya jiki?" "Alhamdulillah," ta faɗa ƙasa-ƙasa. "Masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi. Bari na wuce, sai na dawo, ina sauri." Murmushi Zahra ta yi ta ce, "A gaida gida." Kallon Zahra Cucu ta yi ta ce, "Ina zuwa momsi, bari na raka anti." Gyaɗa mata kai ta yi, suna fitowa Zee ta kalli Cucu ta ce, "Wallahi yarinyar ta yi min. Ji natsuwa da hankali, ga ta da kyau masha Allah. Ji fa duk yanda ciki ke sa a yi muni, amma ita kyan tana nan." Dariya Cucu ta yi ta ce, "Ai da ta fi ma haka kyau. Wallahi anti, bari ta haihu ki ga ta koma asalinta." Har suka iso falo Zee na yaba Zahra. Zaunawa ta yi gefen Ammi ta ce, "Wallahi Ammi, yaya ya rasa wannan ya yi babban rashi da asara, don wallahi ba zai samu kamar ta ba. Don Allah Ammi, kar ki yarda su rabu, tun da gashi hada rabo tsakaninsu." Hararta Ammi ta yi ta ce, "Ke daman ai can bakin ku ɗaya. Babu ruwanki da duk hukuncin da zan yanke. Dole ya rabu da ita, tunda ba ƙaunarta yake ba. Jira nake kawai ta haihu, na amayar da duk abin da ke cikina a kansa." Jan bakinta Zee ta yi ta yi shiru. "Amma Ammi, sai nake ga kamar ba yaro ɗaya ne cikinta ba. Ji fa girman cikin. Ya kamata a yi scanning a san meye cikin, don mu fara sayayya kar wuri ya ƙure. Daga gani ta kusa haihuwa. Na sa dakta ya yi mata scanning, na san ko meye a cikin, har ma na sanya an yo odar kaya daga Dubai, jibi ma za su iso." "Ammi, nawa ne?" "Ba sai kin ji ba, idan ta haihu kin gani." Maraicewa Cucu ta yi ta ce, "Don Allah faɗa mana, ni ma ina son na fara sayayyar kayan bebi." Jin hakan ya sanya Ammi cewa, "Triplet ne, amma kar ku faɗa wa kowa, ko shi ko ita, kada wanda na ji kun faɗawa." Sosai suka zaro ido a tare suka ce, "'Yan uku Ammi?" Dariya Ammi ta yi, ganin yadda suka yi. Cucu ta buga tsalle ta ce, "Wayyo Allah daɗi. Wallahi Ammi, kar ki ji yanda na ƙagara Momsi ta haihu. Na ga jinin yaya. Wayyo Allah, 'yan uku a gidan nan?" Zee ko hamdala ta yi ta ce, "Allah sarki, Allah sarki yaya, double Allah ya yi masa. Ammi, ban ma san wane irin farin ciki nake ciki ba." Murmushi ɗauke da fuskar Ammi ta ce, "Ba ku kai ni farin ciki ba Zee. Ranar da aka faɗa min, kwana na yi ina godiya ga Allah, don al'amarin nan gaba ɗaya ikon Allah ne. Amma kar ku faɗa musu, ku yi sayayyar ku kawai." "Insha Allah Ammi, ba za su ji ba." Tun daga ranar Zee ta hau uwar sayayyar komai uku. Takanas ma, ƙawarta ta kira da ke Paris, ta tura mata kuɗi a kan ta yi mata sayayyar kayan jarirai na 'yan uku. Yawan kuɗin ma da ta tura mata, sai da na yi mamaki. Yanda ka san ita ce za ta haihu. Cikin sati, uban kaya suka iso. Akwati kusan 10, banda abin goyon jarirai na ciki irin na Turawan nan, shi ma komai uku. Cucu ma sosai take jibgar sayayya. Ita dai Zahra nata ido, bata taɓa tanka mata akan sayayyar da ta ga tana jibgowa ba. Ammi ko ba a magana, don har kekunan wasan yara sai da ta sayo. Ɗaki guda ta ware ta cika kayan jarirai da shi, da gadon kwanciyarsu, keken koyon zama, Kai, komai wanda wani ma baka taɓa ganin shi ba, sai da Ammi ta haɗo. Mai gayya kuwa mai aiki, kwata-kwata hankalin shi baya jikin shi. Bai ma yi tunanin fara wata sayayya ba. Duk yanda ya so ya ga Zara, Ammi ta kasa ta tsare. Ɓangaren Zara ba laifi, zaman gidan su Cucu ya yi mata daɗi, saboda wata irin kulawa da suke bata. A halin yanzu, cikin Zahra ya shiga watan haihuwa. Sosai Ammi da Cucu suka ninka kulawar da suke bata. Kaffa-kaffa suke da ita sosai, don sosai Ammi ke tausaya mata. Nauyin ciki yara uku ba wasa ba ne. Yau Zahra tun da ta tashi take jin sauyi tattare da ita. Haka nan dai ta daure, ba tare da ta nuna komai ba. Tun safe, tun tana jin abu kaɗan, har ya zo ya yi yawa. Sosai take zufa a ɗakin, tana yarfa hannu. Tuni ta fara fita hayyacinta. Sunan Allah kawai take ambata. A haka Cucu ta shigo ta same ta. Tana ganin haka, a ɗimauce ta ruga wajen Ammi ta ce, "Ammi, ki zo ki ga yadda Momsi take. Sai zufa take, kamar ta mutu." Ba shiri Ammi ta miƙe ta sanya hijab ɗinta ta ce, "Ina ga haihuwar ce." Tare suka koma ɗakin, inda suka tarar da Zahra na maƙurƙusu. "Sannu," Ammi ta yi mata, tare da kama ta ta kalli Cucu ta ce, "Yi sauri ɗauko hijab ɗinta da sauri." Cucu ta sa mata hijab ɗin tare da takalmi. Su biyu suka kamo ta har wajen motoci, inda Cucu ta ƙwala wa direba kira. Ba shiri ya tado mota, tare suka shiga su uku. Cucu duk ta ruɗe. Asibiti mafi kusa da su suka nufa da ita, inda suna isa aka wuce labour room da ita. Zirga-zirga kawai Ammi take da Cucu. Sosai Zahra take karɓar wuta, ta yi awa guda tana wahaltuwa. Sosai take jin wata irin azaba da tun da uwarta ta haife ta bata taɓa jin irin ta ba. Ɗaya daga cikin likitan da ya duba ta ya fito, ya kalli Ammi ya ce, "A gaskiya Hajiya, ku yi haƙuri a yi mata CS. Ba za ta iya haihuwa da kanta ba, sakamakon rashin buɗewa da bata yi ba. Na auna ba ta inda za ta iya haihuwa. In ma aka ce dole sai ta haihu da kanta, gaskiya za ta wahala over. Sannan abin da ke cikinta shi ma zai wahala." Inna lillahi Ammi ta faɗa. Ji take kamar ta fashe da kuka ta ce, "Dakta, ku yi mata CS ɗin kawai, kar wani abin ya same ta." Cucu ko kuka ta fashe da shi. "Ok, za mu shirya yi mata yanzu, amma ana buƙatar ganin mijinta da mahaifinta da su sa hannu." "Ba matsala dakta, ku shirya ta yanzu mijin nata zai zo. Sai ya wakilci baban nata, tunda emergency ne." Cikin sauri Ammi ta kira MD. Cikin tashin hankali ta ce, "Ka same ni asibiti." Bayan ta faɗa masa sunan asibitin ta kashe. Ba a yi minti 20 ba sai ga MD ya zo. Abu Jajan wajen Ammi ya nufa ya ce, "Lafiya Ammi?" "Da sauƙi, Zahra ce za ta haihu, muka kawo ta. Sun ce ba za ta iya haihuwa ba sai an yi mata CS. Shi ne muke da buƙatar sa hannunka." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ammi, yanzu tana ina? Ina ne za a sa hannun? Sosai MD ya rikice ya ruɗe. Shi ya sanya hannu, kuma shi ya ba da jininsa. Kasancewar Group O gare sa. Suna gani aka shiga theatre room da Zahra. Sosai Cucu ta fashe da kuka, ganin kamar za ta rasa ƙawar tata. Ammi ma hawaye take tana addu'ar Allah ya sa a yi aikin lafiya. MD ma addu'a kawai yake, hankalinsa a matuƙar tashe yake. Ba a yi minti 30 ba suka ga fitowar dakta, ɗauke da jariri a hannu, fuskar shi ɗauke da fara'a. Suna ganin hakan suka kalle sa. Ammi ta ce, "An sauka?" "Alhamdulillah," dakta ya faɗa yana miƙa mata jaririn. Amsar jaririn Ammi ta yi. "Allahu Akbar, Allahu Akbar," kawai Ammi ke faɗa. Ganin yau ita ce riƙe da jinin MD a hannunta. Shi ko gogon har yanzu gaba ɗaya hankalin shi yana kan ga wani hali Zahra ke ciki. Nursing biyu suka ga sun ƙara fitowa riƙe da wasu jariran a hannu. Sai sannan MD ya kusa daskarewa, ganin sun nufo su da yaran.
Ɗaya daga cikin nursing ta miƙa wa MD jaririyar ta ce, "Congratulations sir, Allah ya raya." Ɗayar kuma ta miƙa wa Cucu da ita ma ta daskare a wajen. Kallon 'yar MD ya yi, ya kalli sauran yaran da ke hannun Cucu da Ammi. Kamar wanda bakin shi ya yi masa nauyi ya ce, "Kuna nufin duka yaran nan aka ciro, kuma duka nawa ne?" Murmushi nurse ɗin ta yi ta ce, "'Yan uku ta haifa, ga su nan, Allah ya raya." Farin cikin da MD ya shiga faɗarsa ɓata baki ne. Ji yake tamkar a mafarki. Wai yau shi ne Allah ya ba yara har uku? Bai san lokacin da wasu hawayen farin ciki suka zubo masa ba. Ya goge ya ce, "Alhamdulillah." Gaba ɗaya MD ya rikice, ya rasa wace irin godiya zai yi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya yi mashi wannan gagarumar kyautar. Yara uku lokaci guda? Yana rungume da bebin ya yi sujjada. Sosai yake kwararo yabo da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kafin ya buɗe fuskarsa ɗauke da murmushi, kamar gonar auduga, ya kalli Ammi, ya ce, "Ammi, wai wannan ɗin duka yarana ne da gaske?" Murmushi kawai Ammi ke masa, don farin ciki har ya mantar da ita wane ɓacin rai take. "Yaranka ne babana." Ɗaga hannu ya sake yi ya ce, "Allah alhamdulillah, alhamdulillah, ban san da wasu kalamai zan yi amfani wajen gode maka ba." Murmushi kawai suke, Cucu ma uwar kuka, yanzu an dawo murmushi. Cikin ɗoki ta ce, "Yaya, wallahi duka kamar su ɗaya, kuma da kai suke kama." Daidai lokacin da na hannun Ammi ya fara kuka. Jijjiga shi Ammi ta yi ta ce, "Yi sauri babana, ka je gida ɗakin nan na kusa da na Cucu, za ka ga kayan jarirai. Ko kuma ku tafi da Cucun, a je a ɗauko duk abin da ya kamata. Sannan ka taho da dabino mai laushi tare da zamzam ka ba su." To to Ammi, amma ya jikin nata ita, mu bari a fito da ita. Jikinta alhamdulillah. Dakta ya ce an wuce ɗakin hutu da ita. Ba za mu samu ganinta yanzu ba. Allurar ba ta sake ta ba. Ku je ku kawo kayan yaran. Miƙa mata namijin Cucu ta yi, shi ko MD kallon yarinyar kawai yake, da ke tsala kuka yana murmushi. Wai yau shi ne riƙe da jininsa? Sosai ya ji ƙaunar yaran ta musamman na ratsa sa. Wata nas ta amshi yaran biyu, Ammi ta riƙe ɗaya, don a je a shirya su kafin a kawo kayan. Cikin ɗoki Ammi ta kira Zee ta yi mata albishir. Hajiya Kaka take son kira ta yi mata albishir, to bata san ta ya za ta yi musu bayanin Zahra ba. Haka nan dai Ammi ta lalubo lambar Hajiya. Bayan sun gaisa ta ce, "Hajiya, albishir na kira miki, addu'ar ki dai ta amsu. Matar MD ta sauka, yanzu an haifi 'yan uku." Ammi sai da ta kau da wayar daga kunnenta saboda irin guɗar da Hajiya ta rangwaɗa. Kira take, "Alhamdulillah, alhamdulillah. Ina kike Ruƙayya? Maza taho ki kira min iyayenki mu yi musu babban albishir. Matar Mustapha ta haihu." Ammi lura da ta yi Hajiya saboda murna ta ma manta bata kashe wayar ba, ya sanya ta katse wayar tana murmushi. Ta windo ta leƙa ta hango Zahra da ke baccin wahala, sanye da blue ɗin rigar da aka gama mata aiki. Hannunta biyu duka sanye da cannula, ɗaya ƙarin jini da aka ɗiba na MD ne, ɗaya kuma ƙarin ruwa ne. Goge hawayenta Ammi ta yi ta ce, "Allah ya baki lafiya Zahra, ya tashi kafaɗinki." Ba a yi minti 10 ba sai ga Zee. Ganin yadda ta fito daga motar ka san ba ƙaramin gudu ta sharara ba. Cikin farin ciki ta ce, "Ammi, da gaske ta haihu kuma 'yan uku? Yayanmu shi ma ya zama uba?" Murmushi Ammi ta yi mata ta ce, "Da gaske Zainab, kin ga ikon Allah ko? Yanzu haka ana ciki ana shirya yaran. Ana jiran su Maryam su kawo kayan da za a sanya musu. Kin san a kiɗimauce muka zo." Ajiyar zuciya Zee ta sauke, tare da goge hawayen farin ciki ta ce, "Alhamdulillah Ammi, addu'ar tsawon shekaru 10 ta amsu, ta inda ba a yi tsammani ba. Ina mamin take yanzu?" "Tana ciki, kin san CS aka yi." "Wayyo, Allah ya bata lafiya. Kaico."
Ba a ɗau lokaci ba su Cucu sun ka dawo. Tana riƙe da kayayyakin, MD fara'a ta kasa barin fuskarsa. Sai nan nan yake. Bayan an shirya yaran, nan fa Cucu ta shiga yi musu hoto. Kamar su ɗaya, har macen. Dukansu kuma da dimples ɗinsu irin na Zahra. Duk da jarirai ne, amma sai da suka. Sai dai su farare ne, ga kamanninsu na kyau duka MD suka biyo. Dimple ɗin Zahra kaɗai suka biyo. Nan fa aka shiga liliyar yaran ɗaya bayan ɗaya. MD ya ɗauke su ya tauna musu dabino da zamzam. Riƙe namijin ya yi yana ta kallonsa kamar zai cinye sa. Sai murmushi yake yana jin wani irin farin ciki na ratsa sa. Ammi bata damu da irin rawar ƙafar da MD yake ba, ko kara baya yi saboda ta san dole ya yi. Abin da aka yi ta roƙa tsawon shekara 10, yanzu Allah ya kawo, ai dole ya yi rawar ƙafa. Ganin yaran sun fara kuka ne ya sanya hankalin MD tashi. Duk ya ruɗe. Kallon Ammi yayi ya ce, "Please Ammi, me za a yi musu? Suna kuka fa." Hararsa Ammi ta yi ta ce, "Wai kai baka da ta ido ne?" Sosa ƙeya yayi ya ce, "Ba haka ba ne Ammi, kar wani abin ya same su." Girgiza kai kawai ta yi. Ko da Cucu ta kira Asibi ta faɗa mata, irin ihun murnar da ta yi ba na wasa ba ne. Farin cikin da ta shiga ba na wasa ba ne. Ko da ta faɗa wa mamansu, ita ma ta yi farin ciki matuƙa. Tana jinjina ikon Allah. Tare suka shirya a motar babansu ya taho da su Kaduna. To masu sauraro.